'Yan damfara. Babi na 5. Saude sallama ta musu ta taho gida, tana zuwa bakin ƙofar gida wani kallo Mudan ya yi mata da ya saka hanta cikin ta kaɗawa. Ɗauke kai ta yi, ransa a ɓace ce, "Kar ki sake shi ki shiga cikin gidan nan." Daidai lokacin Usman ya fara kuka, jijjiga shi ta fara yi. Rinsa idon saye da suka kaɗa suka yi ja, baya so tun yanzu su gadarwa da ɗansu matsala, baya so a ce ko ya fara fuskantar wani hali suke ciki da Saude. Bayan mahaifiyarsa da ta sani, amma da tuni ya daɗe da sauwaƙe mata. Allah ya sani ya gaji da halinta. Tashi ya yi rufo shagonsa ya shiga cikin gida. Bin bayansa ta yi, zuciyarta na lugudan uku uku. Yanzu ya ce ta tafi gidansu, ya za ta yi? Ta fi shiga uku kenan. Da wane ido za ta kalli mahaifinta? Kullum nasiharsa a gare ta ta bi mijinta sau da ƙafa. Tsayawa ta yi tana ƙifƙifta idanu. Yawa an cika ɓera a cikin ruwa. Zama yi a kan kujerar da ɗazu ya tashi ya ce, "Wallahi kina gab da kai na bango. Ke ko tausayin yaron nan ba kya ji? Kuma duk ranar da na sallame ki, wallahi sai kin dire min ɗana." Da sauri ta ɗago, shi ma kallonta yake. Ya ci gaba da cewa, "Eh, abin da kunnuwanki suka jiye miki, shi na faɗa. Ki ci gaba da kai ni bango har mu je matakin ƙarshe. Sannan yanzun nan Abida za ta zo ki tsaya ta miki kitso." Zama ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta kwanto Usman da yake ta kuka, zip ɗin rigarta ta zuge ta fara bashi mama. Yana sha. Shiru yayi yana ‘yan wasanni. Duk maganar da Mudan yake yi ko tari ta kasa yi. Tsoronta ɗaya ta yi magana ya ce ta tafi gidansu. Wallahi babu inda za ta je. Ai ɗanta namiji ne, don haka zaman ɗanta za ta yi, ba inda za ta. Tana wannan tunanin ne ta ɗago suka haɗa ido, gabanta ne ya faɗi, domin ko kallon ta Mudan ya yi, tana iya karantar yanayin da yake ciki. Jan hijabinta ta yi ta rufe ƙirjinta ta mai da kanta ƙasa. Sallama Abida da ta ji da sauri ta ɗago tana ansawa. Gaishe da su ta yi, Saude ta ansa tana kau da kanta da kallon Mudan. Zama ɗan kwalinta ta yi ta ce, "Kafin ya farka zo ki yi min." Abida ta leƙa Usman da ya fara bacci. Sakin mamanta ya ɗago tare da yin dariya. Dariya Abida ta yi ta ce, "Kin ga ashe ba bacci zai yi ba." Saude ta ce, "Ai kuwa da ƙyar yaban mu a yi min kitson nan. To sai na goya shi." Ɗaukarsa ta yi ta goya shi sannan ta fara taje danƙararren gashin Saude. Duk uwar tazar da ake bai silin gashi ko ɗaya bai zuba ba, saboda tauri da rashin gyara. Tashi ya yi fita, Abida zama ta yi, ta yarfa mata kitso mai kyau. Bayan ta gama ta yi mata godiya ta tafi da Usman. Gyaran gida ta fara yi sannan ta ɗora girki. Zama ta yi tana lissafin kuɗin da za ta tura wa sanata ta mainita. Bayan ta gama ta saka hijabinta ta fito, yana zaune shi kaɗai a ƙofar shagonsa. Yana karatun Alkur'ani, ta daɗe a tsaye a kansa sannan ta ce, "Zan tafi can shagon ne zan tura wa sanato kuɗi. Ba ta da lokacin da za ta zo ta karɓa, kuma buƙatar su take." Bai kalle ta ba ya ce, "Ɗazu ni kika tambaya kika fita, kuma me na ce miki? Ba ce miki ne kar ki sake ki shiga cikin gidan nan ba, shine kika shiga." Hijabinta ta saka tana goge idanuwanta. Cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi babu inda za ni, ni da kai mutu ka raba. Me kake nufi da ni ne da ka ce kar na shiga cikin gidanka na tafi namu gidan ko me?" Ganin hankalin mutane zai fara yowa kansu ya ƙara rufe shagonsa ya shiga cikin gida. Binsa tai tana cewa, "To wallahi ko ka sake ni babu inda za ni, zaman ɗana zan yi. Kuma na ga shegiyar da ka auro ka kawo ta cikin gidan nan, wallahi Allah sai na yanka ta. Sai da ka gama da ni, ka mai da ni bazawara ka ce min ga zance ga magana, komai duk ya biya saki." Dariya ce ta kusan suɓuce mai, amma sai ya danne ya ce, "Oh Allah, ba kina haɗa me da tsohuwa yarinya ba? Welcome back bajana, welcome back bajinar, to sai ki haɗa wa kanki. Haƙƙina nawa kike tauyewa a cikin gidan nan? Wallahi na gaji. Magana sai da maganin nan na hana ki, kin ƙi hannuwa. Ban san ya zan yi da ke ba wallahi, idan ba mu rabu ba, to zan ƙara aure gudun saɓawa mahaliccina." Da sauri ta cire hijabinta ta ce, "An zo gurin. Dama tun jiya abin da kake nema kenan. Dama duk wani take-taken ka kallon ka kawai nake yi. Ya san ba za ka sa ni a cikin tashin hankali ba. Na je na ƙara yin wani ciki na shiga uku. Dan dai ba a jikinka yake ba, shi ya saka kake faɗar haka?" Tsira mata ido ya yi, ashe duk guje-gujen da take yi saboda kar ta ƙara ɗaukar ciki ne. Tab, lallai tana da aiki.
Ya ce, "Au ba kina ba da wannan maganin ba, ko dai damfara kuke yi, ba wai ba da maganin kuke ba. Duk wata mai ba da maganin gaskiya ba maganin da ba ta bayarwa, balle wannan abin." Zama ta tana cewa, "Ai ni ba 'yar iska ba ce da kake wannan maganar. Ka bari sai na fara tara 'yan iska sai na fara siyar da irin maganin nan." Ja da baya ta yi ganin yana neman cin mata, ta shiga ɗaki a guje, gabanta yana faɗuwa. Dariya ya koma waje, zama ya yi a kan benci ba tare da ya buɗe shagonsa ba, ya kunna rediyo. Wannan kenan. Iya tsaruwa kulob ɗin ya tsaru. 'Yan mata da samari sai tashewa ake yi, masu shan shisha na sha. A hankali ta ja ɗaya daga cikin kujerar da aka jere a gurin ta zauna. Cire gilas ɗinta ta yi ta ajiye a gefe, sannan ta cire face mask ɗinta ta ce, "Kai sauri ka faɗa min abin da za ka faɗa min, ba ni da lokaci." Dariya ya ce, "Uwar son kuɗi, daga jin maganar kuɗi har kin ɗauko ƙafafuwa kin taho, idan da a ce wani tarko na kafa miki fa." Murmushi ta yi na gefen baki ta sai dai ya kama ka kai kaɗai banda ni, kar ka manta ni ɗin wace da kuma kake cewa uwar son kuɗi da kake cewa uwar son kuɗi, kai da baka son su ka zubar da su a ƙasa. Dariya ya ce, "Lubabatu shaiɗaniya." Haɗa rai ta yi ta ce, "Kaga idan ka kira ni ne domin ka ci min mutunci sai na ji bayani. Na zo kuma ban ga wani abu ba, kuma wallahi har kuɗin motar da na biya sai ka biya ni kuɗi da." Buɗe wata jaka ya zaro bandir-bandir na saifa ya ajiye a kan tebul. Zaro ido tai tana kallon gefe da gefe ta ce, "T-boy, ina ka samo wa'annan maƙudan kuɗaɗen? Wace sana'a haka ka fara? Kar dai kai ma ka fara tsafi ne, na shiga uku shi kenan, kai ma ka ɓata. Wallahi duk son abin duniya ta, ana so na ganni na aikata irin wannan aiki. Na Allah ka faɗa min ina ka samo wannan kuɗin." Dariya ya ce, "Ko ɗaya ba abin da kike zargi na fara ba. Alƙarar alkhairi ce, idan har zaki tofa gida da mota sai dai ki bayar ba dai a baki ba." Zaro manyan idanuwanta ta ce, "T-boy, ka fara bani tsoro fa, lamarinka akwai sarƙaƙiya a cikinsa. Anya kuwa, to me ka fara? Ka faɗa min gaskiya. Ni ba zan shiga abin da ba a feɗe min biri, ni ba zan shiga abin da ba a feɗe min biri har wutsiyarsa ba. Idan abin da nake tunani ne, wallahi gwara na mutu cikin talauci. Ba zan saka kaina a wahala ba. Ƙarshe an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Lala lala, barni a siye da siyarwa ta da nake yi, arziki na Allah ne." Dariya ya busa shisha ya ce, "Matso matsoraciya, ke wallahi son kuɗinki na banza ne. Ina jin ka faɗa mun, kuma ka bani kasona. Na ban nan gurin kafin na haɗu da idon sani da shiga uku, a dinga yawo da ni kwararo kwararo ana cewa sanato ga sanato can ta zama karuwa. Ke fa can sun daɗe ba su faɗa ba, su dama mutane ana iya musu. Kawai idan zaki yi sabgar ki sabgar ki. T-boy, maza faɗa min ina ji. T-boy, maza faɗa min ina jin ka. Idan baka da abin faɗa to wallahi ni zan yi tafiya ta. Anti Safiya bata san na fito ba, ga dare yana yi." T-boy ya ce, "To dai a gurguje, wannan sana'a ba wace bace illa muna saida wa mutane kaya amma fake, ba wai masu kyau ba. Daga sama ya mu saka masu kyau. Kina hulɗa da masu kuɗi, zan iya haɗa miki game idan kika ci riba taki." Wani irin kallo ta dinga yi mai mai cike da anya kuwa kana da hankali. Yana gamawa ta ce, "Allah ya tsari gatari da saran ciyawa, ba da ni ba, gaɗa a lahira. Ko da wasa idan ka ɓaci ka nuna ka san ni sai na ci abu ta kazar ubanka wallahi." Dariya ya ce, "Matsoraciya, wa ya ce miki ana shiga dawa don ƙarya? Ubanka ne," ta faɗa tana tashi daga gurin. Ɗaukar guda ɗaya ta ce, "Na canza wayata, dama ta mutu." Bai hane ta ɗauka ba ya ce, "Duk da na gama tara abin duniya sai na zo mun yi aure." Dariya ta ce, "Wani? Ha ha ha, T-boy, ka fara samun matsala a ƙwaƙwalwarka. Wallahi ki daina dariya kar abu ya zo ki tabbata kina da na sani." Bata ko kalle sa ba ta fara tafiya cikin sauri, tsoronta ɗaya kar ta haɗu da wani idon sani ta shiga uku. Zargin mutane ya tabbata. Sosai take sauri gabanta na faɗuwa har ta fita titi, mai babur ta tsara ta kwatanta mai inda zai kai ta. Suka yi ciniki ta hau. Fara tafiya suka yi wayarta ta yi ringin. Ganin anti ce mai kiran ta ja ƙaramin tsaki ta ce, "Sai ka ce wata yarinya, duk inda za ka ana kafa maka sharaɗi. To ya san na kusan face kowa na huta. Haba, wannan abu da me yayi kama?"
Ƙin ɗagawa ta ita kuma anti bata daina kiranta ba, har suka isa gida tana kiranta. Kuɗi ta zaro ta miƙa mai, da sauri ya kalle ta ya ce, "Nawa muka yi da ke zaki bani wannan kuɗin?" Wani kallo Sanato ta yi mai ta ce, "Babu da 'ya'yanta zan baka. Banda tsabar cuta kamar ban san garin nan ba, ka ce min kaza, zan bayar na bayar, ga ni jikar mai kuɗi ko? To wallahi na yi maka ma da mutunci, idan ka raina ba ni ina da buƙatar su." Da sauri ya ɗauko zai sharara mata mari. Wani ɗan daba da yake zaune yana caskalewa ya ce, "Kana taɓa ta wallahi sai na murmura maka wuƙa a ciki, na sarƙafo 'ya'yan hanjinka. Ka ga bar shi ya dake ni, daga nan BG Club ya ɗauko ni shine wai saboda gashi jikan ɗan fashi zan bashi 2,000. Ni kuma wallahi bana son tsayuwa ta a gurin sai na ce mu je, ba wai na amince ba. Ka san tsayuwa a gurin nan ba daɗi wallahi." Sanator ƙyale sa, so yake jikinsa ya yi tsami. An san kuɗin yayi ya ce, "Wallahi da na san ke 'yar iska ce, da ban ɗauke ki ba. Sanni ɗan guguwa." Ɗan daban nan ya ce, "Kai dallaware, ko ne maka billan Yarabawa." Hawa mashin ɗinsa ya burgaye gaba yana mata Allah ya isa. Hajiya Sanata ya zaki tafi baki bani Hajiya Sanato ya zaki tafi baki bani na hawa gajimari ba. Ɗan daban nan ya faɗa yana kallon ta. Har za ta shiga gidansu sai ta dakata ta juyo ta ce, "Biyo ni ka kwata. Wato tsaya min da kai kanka ka tsayawa." Komawa ya zauna kwafa ta shiga cikin gida. Da sauri anti ta tashi ta ce, "Lubabatu, ina kika je cikin daren nan? Lubabatu, ki ji tsoron Allah, ki duba martabar gidanku. Kar ki zubar mana da mutunci." Sanata mayafinta ta cire ta kunshe kuɗin da ta karɓa ta ce, "Anti Safiya, ni fa ba abin da kike tunani ba ne. Ke ma kin san da irin yawon nan nake kyan gani. A haka don haka duk mai zargi na shi da Allah wallahi." Jikin Anti Safiya ne ya yi sanyi ta bi Lubabatu da kallo har ta shiga ɗaki. Zama tai tana sakin ajiyar zuciya mai nauyi. Kenzan da take zaune ta tashi ta shiga ɗakin su. Tunda anti ta dawo ai shikenan sa yi bacci da munshari. Wannan kenan. Zindar hayaniyar da ake yi ne ya jawo hankalin Inna da hayaniyar da ake yi ne ya jawo hankalin Inna. Da sauri ta kalli Salmanu ta ce, "Bashir, kamar hayaniya ake yi a ƙofar gidan nan." Bashir da yake kwance yana fifita ya ce, "To iya, ni ina na ga ƙafar fita, na ga ko me ke faruwa, ina Hadi yake, ya fita ya je ya gani ko me ke faruwa." Inna ta ce, "Hadi yanzu yaushe zaka gansa, yana can gurin kallon 'yan dambe. Ni tsoro nake wallahi kawai wataran a gwabce shi." Da sauri Bishira ya tashi zaune ya ce, "Kallon 'yan dambe, lalle Allah ya fidda a'i daga rogo. Amma wallahi Allah dai ya kyauta. Amin dai." Ƙoƙarin shigowa suka ga ana yi, da sauri suka tashi ganin an ajiye musu Hadi ya miƙe tamɓar. Salati Inna ta saki tana kururuwa. Baba da yake bayi da sauri ya fito ganin abin da yake faruwa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa, a ina kuka ɗauko shi?" Abokinsa ya share hawaye ya ce, "Wallahi sai da na hane shi shiga cikin 'yan dambe bai ji ba, ya shiga. Miliyan 1 aka saka ga duk wanda ya kada shagon na Laure, shine ya shiga, ya mai duka ɗaya ya zube ya daina numfashi." Habawa Bishire yana jin haka ya doka tsalle ya matsa baya yana zara idanuwa. Cikin subutar baki ya ce, "Na shiga uku ne Bishire mai kyau. Ashe a gaban gawa nake. Na bi ina nanike mata salanta Na bi ina nanike mata salanta cafke min ƙafafuwa na na shiga uku." Da sauri kowa ya ɗago ya kalle sa. Murguɗa baki yana fari ya ce, "To munafukai masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu." To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, ku yi mana liking, sharing.